Da na ƙetare.
To za a ji ana ci gaba da samun tsaiko a tashoshin jiragen ƙasa yayin da dandazon matafiya ke cika kwari don amfani daga jigilar da jiragen ƙasa kyauta da gwamnatin tarayya ta sanya. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci a samar da zama da haɗin kai tare da ba da kyautar naira miliyan 20 don shagulgulan bikin Kirsimeti na bana. Atiku da Kwankwaso da sauran 'yan adawa sun soki Tinubu akan Najeriya bashi. A ƙetare kuma, Romania ta ce babu wani makami mai linzami na Rasha da ya ratsa sararin samaniyarta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba 23 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 25 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabo Idris. Mahaifiyar gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, Hajiya Maryam Namadi Umar kenan, ta rasu. Marigayiyar ta rasu ne da sanyin safiyar yau Laraba. Wannan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da sakataren watsa labaran gwamnan Hamisu Muhammad Gumel ya fitar, inda ya ce mahaifiyar gwamnan ta rasu ne a yau Laraba 25 ga Disamba bana. Sanarwar ta kara da cewa za a yi jana'izar ta ne da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci a Kafin Hausa kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. A wani ɓangaren kuma, an fara aiwatar da shirin shiga jiragen ƙasa kyauta da gwamnatin tarayya ta ayyana a faɗin ƙasar nan, duk da cewar tsarin ya gamu da tsaiko da cunkoso a wasu tashoshin jiragen da ake da su. Wannan dai na zuwa ne yayin da 'yan Najeriya da dama suka yi dafifi zuwa tashoshin domin shiga jiragen kyauta. Gwamnatin tarayya ta umarci hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa NRC da ta ba da damar shiga jiragen ƙasa kyauta a dukkanin tashoshinta a wani mataki na rage tsadar kuɗin sufuri ga 'yan Najeriya. Tsarin shiga jiragen a kyauta wanda aka bullo da shi da kwatankwacinsa a bara ya shafi dukkanin fasinjoji da ke hawa jirgin daga Abuja zuwa Kaduna da Legas zuwa Badin da Wari Itakpe da kuma Legas zuwa Ogun. Gwamnatin jihar Kano ta ware naira miliyan 350 ta hanyar shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar mai taken Abdab da mun gabat domin daga martaba kenan, tare da inganta manyan kasuwannin shanu guda biyar da ake da su a faɗin jihar. Kasuwannin da aka yi niyyar ingantawa sun hada da ta Falgore da Wudil da Dumbulin da Ɗanbatta da kuma Getso. Jami'in tsare-tsare na shirin Zaruddin Hamisu shine ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a shelikwatar karamar hukumar Wudil a ranar Talata. Aikin inganta kasuwannin zai hada da gina wajen lodin dabbobi da wuraren bayan gida, sai rijiyoyin burtsaye da samar da lantarki mai amfani da hasken rana don inganta tsaro da magudanar ruwa da dai sauransu. A gefe guda kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa saƙon taya murna ga mabiya addinin Kirista a jihar yayin da suke gudanar da bukukuwan Kirsimeti na shekarar bana. A cikin wani saƙo da ya fitar a safiyar yau, Yusuf ya bayyana farin cikinsa da godiya da al'ummar Kirista bisa irin ni'imar da Allah ya yi musu na sake ganin wannan lokaci na bukukuwa. Da yake magana ta bakin mai magana da yawunsa Sunusu Bature Dawakin Tofa, gwamnan ya buƙaci mabiya addinin Kirista da su rungumi mutunta juna da zaman lafiya a yayin da suke bikin. Gwamnan ya jaddada muhimmancin haɗin kai da soyayya da 'yan uwantaka, yana mai jaddada cewa ci gaban Najeriya ya ta'allaka ne kan samar da zaman lafiya tsakanin al'ummomi daban-daban. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin jihohi da shugaban majalisar dokokin ƙasar nan kenan sauran manyan mutane su yi kira da ƙara danƙon soyayyar juna da zaman lafiya da haɗin kai yayin da Kiristoci a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya ke gudanar da bukukuwan Kirsimeti.
Shugaban ƙasar a cikin sakonsa na bikin Kirsimeti na bana ya ce Kirsimeti na kunshe da cikar wahayin annabawa da kuma nuna soyayya da zaman lafiya da kuma haɗin kai. Shugaban, wanda ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi wa shugabanninsu addu'a, ya ce Najeriya na kan turbar dawowa da ci gabanta. Ya kuma jajantawa waɗanda ibtila'in turmutsu ya ritsa da su a garin Ibadan na jihar Oyo da Ikeja a jihar Anambra da birnin tarayya Abuja. Yana addu'ar kada Najeriya ta sake samun kanta da irin wannan ibtila'i. Shugaban majami'ar mabiya ɗariƙar Katolika a jihar Sokoto, Matthew Kuka, ya ɗora alhakin gazawar gwamnati wajen magance matsalar yunwa da tashe-tashen hankula da mutane suka rasa rayukansu a lokacin rabon tallafin abinci a jihohin Oyo da Anambra da kuma birnin tarayya Abuja. A sakonsa na bikin Kirsimeti yau Laraba, Bishop Kuka ya ce tashe-tashen hankula da nuni da halin fargaba da aka jefa 'yan ƙasa ciki. Ya ƙara da cewa matuƙar ana son magance faruwar irin abubuwan nan a nan gaba, akwai buƙatar gwamnati ta ƙara haɗa kai da cibiyoyin da ke taimakawa wajen ciyar da al'umma. Kwanaki kaɗan kafin faruwar lamarin a Abuja da Anambra, yara sama da 30 ne suka rasa rayukansu a wani turmutsitsi da aka yi a yayin baje kolin ƙananan yara da aka shirya a Badin, babban birnin jihar Oyo. Shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa, Julius Abure, ya bayyana takaicinsa kan yadda mafi yawan gidaje da mabiya addinin Kirista a Najeriya ba su iya gudanar da bukukuwan Kirsimeti ba saboda ƙalubalen tattalin arziki da ƙasar nan ke fuskanta. Ya bayyana hakan ne a wani saƙon taya murnar zagayowar bikin Kirsimeti ga 'yan Najeriya da sakataren yada labaran jam'iyyar, Obia Ofa, ya fitar a Abuja a yau Laraba. A cikin sakonsa, Abure ya buƙaci 'yan Najeriya da su ɗauki bikin Kirsimeti a matsayin lokacin nuna ƙauna da soyayya da kuma yafewa juna. Ya kuma buƙaci su da su riƙa tausaya wa miliyoyin 'yan Najeriya da ke fama da talauci. Tattaunawar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi da 'yan jarida ranar Litinin ta fuskanci kakkausar suka daga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, da takwaransa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Kwankwaso, da sauran 'yan adawa. A martanin da suka mayar a ranar Talata, Atiku da Kwankwaso sun caccaki shugaban ƙasar kan yadda ya bayyana shirin ci gaba da karɓar lamuni don aiwatar da ayyukan more rayuwa da kuma kalamansa na kare da ƙara cire tallafin man fetur kenan. Da yake magana ta bakin mai bashi shawara kan harkokin yada labarai, Paul Ibe, a ranar Talata, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya soki gwamnati da jam'iyyar APC ke jagoranta da karɓo rance ba tare da wata manufa ba. Haka zalika, Kwankwaso ta bakin sakataren yada labaran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Ladipo Johnson, ya ce sun yi amanna kasafin kuɗin da ake aika wa majalisa ta dokoki ta ƙasa kimanin mako guda da ya gabata ya nuna cewa gwamnatin ta gaza gane raɗaɗin da 'yan Najeriya ke ciki a yanzu haka. A wani ɓangaren kuma, sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Sa'ida Adamu, ya buƙaci jama'a da su ƙara yin haƙuri a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ke shirin sake karɓar mulki a 2027 tare da gyara kurakuran da ake zargin jam'iyya mai mulki ta APC da tafkawa. Kiran na zuwa ne yayin da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna zaɓen 2023, Honorable Isa Muhammad Ashiru, ya aike da saƙon murnar bikin Kirsimeti ga mabiya addinin Kirista a faɗin jihar, inda ya buƙaci a riƙa yin koyi da kyawawan ɗabi'u tare da haɗa kai da zaman lafiya a lokutan bukukuwan. A wata sanarwa da ya fitar, ya bayyana ire-iren ƙalubalen tattalin arziki da 'yan Najeriya da dama ke fuskanta. Sai ya aike da saƙon fatan alheri ga masu yin bukukuwan na Kirsimeti, ya kuma buƙaci mabiya addinin Kirista da su gudanar da bikin na bana ta hanyar tallafawa mabukata da samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Nan kuma da safiyar yau ne gobara ta cinye wasu da darajarsu ta kai kimanin naira miliyan 200 kenan bayan tashin wutar akan titin Iboko da ke kan titin tsohuwar kasuwa a garin Onitsha na jihar Anambra. Gobarar, wadda ta fara ci da ƙarfe 9 da mintuna 15 na safiya a lokacin da masu shaguna ke Gida don gudanar da bukukuwan Kirsimeti. Wasu mutane ne suka yi ƙoƙarin hana fantsamar ta zuwa gidaje da ke kusa da wurin, kasancewar babu jami'an kashe gobara da za su kai agajin gaggawa a lokacin. Shagunan da gobarar ta lalata na jikin ginin tsohon gidan waya na Onitsha, wanda aka ce an sayar da shi ne ga wani ɗan kasuwa da ke jihar Anambra, wanda ya kori masu sana'ar sayar da littattafai da lauyoyin da suke zaune a wurin. Rahotanni sun bayyana cewar an samu matsin lamba daga sabbin masu ginin ga mutane da wajen yayi a yayin gudanar da kasuwancinsu kenan akan su gaggauta tashi daga wajen a ranar Talata. Jami'an 'yan sanda jihar Katsina sun yi nasarar kuɓutar da akalla mutane 10 da aka yi garkuwa da su, ko da yake huɗu daga cikin waɗanda aka ceto sun samu raunuka daban-daban a sakamakon harin da 'yan bindigar suka kai, inda nan take aka garzaya da su asibiti domin kula da lafiyarsu. Biyu daga cikin waɗanda aka kuɓutar sun mutu a lokacin da suke karɓar magani. A cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin cafke ragowar waɗanda suka gudu yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Ya ƙara da cewar wasu da ake zargin 'yan bindiga ne ɗauke da muggan makamai sun kai hari kan wata motar haya a Kwanar Makera kan hanyar Katsina zuwa Magama Jibiya kenan a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, a ƙoƙarin su na yin garkuwa da mutane 10 da ke cikin motar. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ce jami'anta sun cafke wani mutum mai suna Chukwuemeka Obi, mai shekaru 32 da haihuwa, daga ƙauyen Umuagu da ke yankin Eboku a ƙaramar hukumar Agauta, bisa zargin yunƙurin satar mutane da kuma karɓar kuɗi. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Chukwunku Ekanga ya fitar, ya ce jami'an su masu yaƙi da ayyukan ƙungiyar asiri su ne suka kama shi a Enugu Uku a ranar Talata kenan. Ana zargin wanda ake tuhuma da neman kuɗin fansa na naira miliyan 1.200 ta hanyar barazanar yin garkuwa da mutane. Ya kuma ƙara da cewa kama shi ya biyo bayan wani makamashin ƙorafi da suka samu a ƙarshen watan jiya, inda rundunar ta kama wasu ma'auratan da suka ƙware wajen aiki, wato aika saƙonni kenan na barazana da karɓar kuɗi da sunan shirin yin garkuwa da mutane. To, gwamnatin tarayya ta gabatar da kasafin naira biliyan 38 don ciyar da fursunoni da ke gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasa a shekarar baɗi. Har ila yau an ba da shawarar ware naira biliyan 7 da miliyan 200 don inganta gine-ginen gidajen ajiyar da gyaran hali, a wani mataki na kawo ƙarshen ɓallewar fursunoni daga gidajen wanda ya auku a 'yan shekarun nan a baya-baya. Waɗannan kuɗaɗe an ware su ne da nufin gudanar da gyare-gyare da ake da buƙata da kuma samar da yanayi mafi dacewa ga fursunonin da ma'aikata. Sauran kuɗaɗen da aka ware sun hada da naira biliyan 1 da miliyan 716 da dubu 640 da naira 500, wanda za a yi amfani da su wajen siyan tufafin fursunoni, da kuma naira biliyan 1 da miliyan 62 da dubu 97 da naira 494, wanda aka ware domin kayayyakin jinyar fursunonin. Tuwanan kuma kimanin 'yan Najeriya 14 ne rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta bayyana cewa tana neman su bisa laifukan da suka hada da safarar mutane da safarar muggan ƙwayoyi da fashi da makami da damfara da dai sauransu. Daga wani saƙon gaggawa da aka wallafa a shafin intanet na rundunar da Interpol, bayanan sun ce ana neman 'yan Najeriya 14 a ƙasashe daban-daban inda ake zargin su da aikata laifuka. Sanarwar ta bayyana waɗanda ake nema ruwa a jallo kamar su Felix Omeregi da Jessica Etsoman da Uche Ebuwa da Jude Ezuma da Chinedu Ezannara, sai Bennett Okoro da Ikechukwu Obidazo, sai kuma Alhaji Stanley. Sauran sun haɗar da Bashir Salif da kuma Timola Nkem, sai Austin Costa da Okoremi Festus da Akachi Vitus da kuma Mari Eze. A cewar sanarwar, hukumomi a ƙasar Belgium na neman Omorigi bisa zarginsa da jagorantar wata ƙungiya ta masu aikata laifukan da ke cin zarafin ƙananan yara domin yin sana'ar kilaki.
To ƙarfe 6 har da mintuna 15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. 5 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To maraba, za mu dangana ƙasashen ƙetare. Matan tsaffin shugabannin ƙasashen Afirka sun koka akan yadda ake yi watsi da su a tsarin mulki, inda suke ganin an yi watsi da su ta fannin samun abin duniya da kuma mutuncinsu, musamman bayan da mazajensu suka bar mulki ko kuma suka rasu. Matan tsaffin shugabannin sun yi wannan korafi ne a lokacin da suka hallara a birnin Conakry na Jamhuriyar Gini domin wani taro da nufin samun babbar gamayyar mata da shugabannin ƙasashen Afirka. Ɗaya daga cikin matar tsohon shugaban ƙasar zuwa sauran waɗanda suka yi magana a taron sun koka akan irin halin da suka tsinci kansu a ciki, tare da buƙatar a dubi lamarin a cikin gaggawa. Wanda aka zama a matsayin wanda aka zaɓa kenan a matsayin shugabar gamayyar, Andre Taure, matar tsohon shugaban ƙasar Gini Sekou Toure, ta ce kawancan na da nufin farfaɗo da muradan matan tsaffin shugabannin ƙasar da kuma tabbatar da cewa ba su gushe ba bayan hidimtawa al'umma a lokacin da mazajen su ke kan karagar mulki. To a sauran sassan duniya kuwa, mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO Romania ta sanar a jiya Laraba cewa bata gano wani makami mai linzami na Rasha da ya ratsa kenan ta sararin samaniya ta ba domin kai wa Ukraine hari, kamar yadda Kiev ta yi ikirari. Ukraine ta ce Rasha ta harbiya jirage kenan marasa matuƙa 170 da makamai masu linzami da suka nufi tashar makamashinta a wani hari da aka kai a ranar Kirsimeti. 'Yan sanda kan iyaka a Moldova makwabciyarta sun ce sun gano wani makami mai linzami na Rasha, amma bai wuce ta sararin samaniyar ta ba, kamar yadda bayanan farko suka nunar. Shugaban ƙasar Moldovan Maia Sandu ya wallafa shafinsa na X cewa yayin da ƙasashen ke bikin Kirsimeti, Kremlin ta zaɓi kai hari kan ginin ma'aikatar samar da makamashi ta ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yaba wa matatar Dangote bisa rage farashin man fetur da ta yi a baya-bayan nan, inda ta bayyana shi a matsayin wani sauƙi ga halin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Da take magana da manema labarai a jiya Talata, Funsumi Sesi, shugabar ƙungiyar NLC reshen jihar Lagos, ta ce fara aikin matatar ya zo ne a daidai lokacin da ya dace. Sesi ta bayyana fatan ta cewa rage farashin zai sauƙaƙa farashin sufuri da rage farashin.